Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Ƙullalliya kashi na 35. Gabaki ɗaya waɗanda suke wajen sai da Kamsul ta ba su tausayi. Kamila ce ta matso kusa da ita tare da rungume ta, ita ma ta fashe da kuka, cikin kukan take cewa, "Daddy. Daddy, ka yi haƙuri ka yafe mana. Tabbas ita mai laifi ce, ko da a ce haka halinka yake, bai kamata ta maka wasu cin zarafin ba. Ta tuba Daddy, don Allah ka yafe mata." Numfashi Daddy ya saki tare da cewa, "Irin wannan ranar nake jiye miki Kamsul, ranar da zaki ji kunya. Yanzu baki ji kunya ba? Ko da na yafe miki Kamsul, duniya za ta ci gaba da miki wani irin kallo na fitsararriya. Idan ma Allah bai jarabce ki ba, to ki gode masa. Ni ubanki ne, ba zan so na ganki a tozarce ba, na yafe miki, amma ki sani wannan ya ishe ki ishara a rayuwarki. Ki gyara halinki, idan har kika tafi a haka, to tabbas ko guda ba zai fi rayuwarki ba." Daddy ya magana ne cikin mugun ɓacin rai. Hajja ce ta ce, Bashar, ka daina mata fatan ko guda kar ya bi rayuwarta, kai uba ne, bakinka ba shi da hijabi da Ubangiji. Ka mata fatan samun kusanci ga Ubangiji, sannan ta yi rayuwa mai kyau. Kowa ya san ta yi kuskure, kuma ko Allah yana yafe mana idan muka masa laifi. Shi gafurur rahim ne. Ranka har yanzu yana ɓace, ka yi haƙuri, ka saka rayuwarta albarka. Shi kuma Umar da Habiba da suka aikata wannan shaidancin, tabbas kar ka bar su su sha. A tabbatar da sun girbi abin da suka shuka. Ita kuma wannan shaidaniyar ita ma a kama ta. A je a haɗa su can domin tafiyarsu ɗaya. Domin kuwa zuciyar dabbobi ke gare su, san ba su da imani, ba za su kashe rayuwa biyu ku tsira ba, ko Allah ba zai bar ku ba. Hamida, kun yi asarar rayuwarku, kun ji kunyar duniya da ta lahira. Ita kama wacce uwar taki Salma tana can. Ita kuwa uwar taki Salma tana can tana amsar sakamakonta. Domin kuwa ba mu da ikon da za mu yafe miki laifin da kuka aikata na kisa, ita bata tuba ba ta mutu, dole kuma ta amshi azaba a wajen Ubangiji. Hajja ta ja tsaki. Kuka Hamida ta fashe da shi, Momi ta ce, "Tabbas dole su girba abin da suka shuka. Kun yi kuskure Hamida na ɗaukar fansa a hannunku ba tare da bincike ba. Ita zuciya idan ka biye mata sai ta hallakar da kai. Ga misali kin gani a wajen antinki, gashi ta mutu ta hanyar mara kyau, duk wajen haihuwa ta mutu. Ana mata zaton shahada amma kuma." Na shi wannan ya dakatar da Momi tare da cewa, "Momi, please, ku bar ɓata yawun bakinku. Su ma sun san dole ne kotu ta yi hukunci a kansu, ba za su aikata wannan mummunan laifin su tsira ba. Ba dai yau za a kai kes ɗin kotu ba, Monday ta a shiga shari'a, mu jira lokaci." Daddy cewa yi, "Haka ne maganarka." Daddy ya yi maganar yana ɗaukar wayar sai ya kira DPO da umarnin a zuwa tafi da Hamida. Kuka Hamida take sosai tana magiyar ita dai su yafe wa anti. Kamila miƙewa ta yi ta matso kusa da Hamida ta ce, "Allah baya yafe laifin wani da wani har sai idan wanda aka yi wa laifin shine ya yafe. Hamida, An bi da yaya Lamir da kuka kashe ba sa raye bare su yafe muku. Dole sai an je can ne za a yi hisabi. Gara ma ke da kin fara girba a duniya, wataƙila idan kika yi sahihiyar tuba, Allah ya yafe miki. Don haka ki daina magiya, ki jira hukunci kawai." Ta yi maganar ne daidai polis na shigowa sosai Hamida take kuka cikin tashin hankali. Haka polis suka ta ƙeyarta a gaba suka wuce da ita. Sai yanzu hankalinsu ya dawo kansu kaka, cikin girmamawa suka gaisa. Bayan an gaisa ne Kamsul ta ja majina tare da share hawayen da ke kwance saman fuskarta. Kamila kuwa jikin kaka ta je ta zauna cike da ƙaunar tsohuwar, domin kuwa ta nuna mata kulawa. Kamsul ce ta yi ta ce, Daddy, waɗannan su ne." Kamila ta zauna a cikinsu, su riƙe ta tamkar 'yar da suka haifa a cikinsu. Murmushi Daddy ya yi tare da cewa, "Masha Allah, na gode sosai mama, na gode ƙwarai." Murmushi kaka ta yi tare da cewa, "Ba komai, ai shi ɗa na kowa ne, baka san wanda zai taimake ka ba. Mun zo ne akan wannan yaron da Shuwan." Zuciyar Momi ne ya tsinke tare da dago kanta da sauri, cikin zuciyarta ta furta, "Kada su ne iyayen nashi." Muryar ta Daddy ta ji ya ce, "Ok, Wani abu ne ya faru, Barista Talatu? Wai dama kina ƙasar kwana 2 baki ɓullo ofis ɗina ba? Kafin Ummi ta yi magana, kaka ta riga ta da cewa, "Eh, to kusan hakan, domin ita wacce aka kama a Indiya ta ce shi Nashwan ɗan tsintuwa ne. Kun tsince shi tun shekaru 10 da suka wuce, mu ma ɗanmu mai suna Nashwan ya ɓata a wannan lokacin. To a taƙaice dai muna zaton yaronmu ne da ya ɓata. Amma idan har yana da tabon baƙi a mararsa, to ɗanmu ne, domin ‘yan biyu ne shi da Haris, ganan abokin haihuwar tasa. Kuma shi ma yana da wannan tabon sak na jikin ɗan uwansa. Alhaji, ka je da su duka ciki ku duba domin a tabbatar. Numfashi Daɗi ya saki tare da kallon Momi da ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin rashin jin daɗi. Ya ta ce, "Ba sai an je an duba ba, tabbas yana da wannan tabon. Babu ja ɗanku ne, me kuke buƙata yanzu?" Sai yanzu Ummi ta yi magana, "A gaskiya na ji kunya sosai. Kamila, ki yi haƙuri ki yafe min abin da na miki na rashin kyautatawa. Da farko na nuna miki ƙiyayya, ashe ke ce alkhairi na, domin kuwa Allah ya aiko ki gidan nan ne domin ki min jagora zuwa ga haɗuwata da ɗana. Da na shekaru 20 ban gan shi ba. Tabbas rashin sani ya fi dare duhu. Ko yaya mutum yake ba abin wulaƙantawa ba ne, domin kuwa zai iya maka rana wata rana. Har ma ka nemi taimakon shi. Ki yi haƙuri, na yi kuskure. Sannan ina sanar da ke cewa na amince da soyayyarki da Haris. Zan muku addu'a kuma ina muku fatan alkhairi. Tabbas ke haske ce a cikin gidana. Allah ya miki albarka. Sannan ni na zo ne na tabbatar da cewa Nashwan ɗana yana raye kuma na gan shi, amma sam ba zan raba shi da uwar goyonsa ba. Za su zauna tare, ni ko zuwa yake yana gaishe ni hakan ma ya wadatar." A matuƙar razana Kamsul ta ɗago da kanta ta dubi Ummi, jin ta ambaci soyayya tsakanin Kamila da Haris. Daman suna son junansu, shi ne Kamila ta ɓoye mata saboda ta faranta mata rai. Idanunta ta rantse, muryar Daɗi ta ji yana cewa, "Kai masha Allah, ikon Allah, wato ita rayuwa fa haka take, sai kai ta yin ta cikin duhu. Muna tare da ke Barista Talatu. Amma ban taɓa sanin cewa ‘yata tana wajen ki ba, ikon Allah, gashi kuma ke ma naki ɗan ya zo hannunmu, duk babu wanda ya sani. Allah abin godiya, gaskiya na ji daɗi sosai, musamman da ya zama na zan haɗa iri da ke Barista Talatu. Ki turo min sanda shi zan danka auren ‘yata da ɗanki, na san shi ne walin Haris. Murmushi Ummi ta yi, Nashwan da ke zaune ne ya tashi da sauri tare da zuwa ya rungume Ummi, idanunsa na cikowa da hawaye ya furta, "Lallai na ji daɗi, tabbas ni ɗan gata ne mai uwa biyu. Ummi, ina ƙaunar ki, sannan ina son momina, ba ni da uwar da ta shige ta. Zan zauna tare da ita har iya rai da mutuwa." Murmushi Momi ta yi jin kalaman Nashwan a kanta. Sai yanzu hankalinta ya kwanta. Ummi ita ma murmushi ta yi ta ce, "Tabbas uwa ce ta garin Nashwan, ka zauna da ita. Ka kyautata mata, ta dace ka mata komai." Kaka kansa ta shafa ita ma tana murmushi. Sun jima sosai suna hira cikin girmamawa da ƙaunar juna, tamkar sun jima da sanin juna. Nashwan yana manne jikin Haris suka ji muryar Kamila. "Dadi, ina da magana. Dadi ya janye maganar aure tsakanina da Haris. Domin kuwa ‘yar uwata tana son shi, ta fi ni dacewa da shi, ni na haƙura na bar mata." Murmushi Kamsul ta yi tare da girgiza kanta kafin Daɗi ya yi magana Kamsul ta riga shi. Kamila kenan. Tabbas ke ‘yar uwa ce ta gari, sai dai ki sani ba za ki sadaukar da farin cikin ki saboda ni ba. Haris da ke ya dace ba ni ba, saboda ke yana son ki, ni kuma baya so na. Kin ga kuwa babu amfanin soyayyar da nake masa. Ka so a so ka, wannan shi ake kira da soyayya. Tabbas ina son Haris, amma na janye da soyayyarsa, na sassauto da zuciyata. Domin kuwa na ga mabayyana a cikin rayuwata. Nashwan yana so na duk da bana jin soyayyarsa, amma tabbas shi ne ya dace da rayuwata. Zan amshi soyayyarsa kuma zan ba shi kulawa. Na bar miki Haris ɗinki. Murmushi Kamila ta yi tare da rungume Kamsul. Kowa na wajen ya ji daɗin kalaman Kamsul, sun kuma tabbatar da ta sauya. Haka taron ya tashi cikin girmamawa juna, su Ummi suka tafi. Washe gari ranar da su Ummi suka je gidan su Kamsul, bayan sun yi breakfast ne Ummi ta yi shiru cike da tunanin rayuwa. Domin kuwa abin da ta gani ta kuma ji labarinsa a gidan su Kamsul ya ba ta tsoro. Haris ne ya dube ta tare da cewa, Sweetheart, lafiya kuwa kika yi shiru cikin tunani? Haris, na ji tsoron Allah. Tabbas duniya ba ta tana barin mutum ya yi abin da yake so, ƙarshe ta juya masa baya ta tozarta shi. Waɗannan mutanen Hamida da Jamama suke da suna ko rayuwarsu ta ishi bawa aya. Kai Haris, na ji tsoron Allah kuma wallahi zan gyara rayuwata. Allah na tuba, ka yafe min, ba zan ƙara cin hanci ba. Ta ja zaki. Haris, dukan dukiyata da na samu, na samu ta hanyar haram. Zan ware ta na yi sadaka da dan Allah ya yafe min. Ba zan ɓoye maka ba. Haris, ni ne na sanya aka sace Kamila lokacin da ta ɓace a cikin gidan nan tare da sanya hannu da Barista Ahmad. Ku yafe min, na yi kuskure da yawa a rayuwata. Numfashi Haris ya saki kafin ya ce, "Sweetheart, ban taɓa tunanin cewa tsanar da kika yi wa Kamila a wannan lokacin har ya kai ga zaki iya sanyawa a sace ta ba. Ba mamaki. Ni burina ki gane gaskiya ki tuba kafin lokaci ya ƙure. Tunda kin tuba ai alhamdulillah. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Shi Barista Ahmad ai ya taro abin da ya fi ƙarfinsa. Domin kuwa an kore shi daga aiki saboda an kama shi da cin hanci. To Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Da amin haka ta amsa tana taɓa bakinta. Iya wahala da azaba sa Jamama da Abi Umar da Hamida suna shanta har sun fara jin ina ma mutuwa ta ɗauke su. Ranar Alhamis da aka kai su prison tare da sanya Monday za a shiga kotu da su. Su Kamsul kuwa yanzu hankalinsu ya kwanta, suna zama lafiya da mahaifinsu, sai dai Kamsul har yanzu idan ta kalli Daddy ta tuno da abin da ta masa sai ta ji kunya ta kama ta. Ranar Monday da misalin ƙarfe 11 na safe aka cika a kotu, 'yan jarida, al'ummar gari suka ziyarci wannan shari'ar. Hatta Barista Hari shi ma ya zo, kasancewar yana daga cikin shaidar da suka kama Hajja Mama ra'ayil aini. Abi Umar da Hajja Mama ba su taɓa jin kunyar irin wannan ranar ba, domin kuwa idanun kowa a kansu yake. Gashi ana haskawa kai tsaye a gidajen talabijin. Hamida kuwa kuka take sosai tana istighfara a cikin zuciyarta. Ko da aka gabatar da shari'a ba sha wani wahala ba, kasancewar hujjar da ake da shi a hannu. Sannan kuma su ma ba su ba wa kotu wahala ba, suka amsa laifinsu. Bayan sauraron ƙara, alƙali yanke musu hukunci ɗaya, domin kuwa kowannensu yana da kes ɗin kisan kai. Hukuncin ɗaurin rai da rai aka yi musu a gidan yari, gami da ba da umarnin a kai su Kirikiri, inda ba za su ga koda turɓaya ba. Ba za su ga koda giftawar ɗan adam ba. Sannan a sanya kowa shi kaɗai, babu sassauci, kuma babu alfarmar gwamnati, babu kuma ɗaukaka ƙara. Wani irin kuka Abi Umar ya saki cikin tashin hankali, domin kuwa da ɗaurin Kirikiri gara a yanke masa hukuncin kisa take ka huta. Sai yanzu yake da na sani da nadamar son zuciyarsa gashi ta kai shi ga wata rayuwar da ita gara mutuwa. Lallai son zuciya da son duniya mugun abu ne wanda ba zai ƙari rayuwarka da komai ba sai da na sani da mummunan ƙarshe. Haka aka ci sakiyarsu, kowa na kuka da tausayin kansa, musamman Hajja Mama da take da 'ya'ya da surukai da ta barwa abin kunya da kuma abin faɗa. Kowa ya ji labarin laifin da suka yi ya tsine musu, sannan ya ce madalla da hukuncin da aka yanke musu. Allah sarki, tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Hajja sosai ta yi kuka da bakin cikin rasa ɗanta, sai dai ta fawwala wa Ubangiji. Komai ta yi imani zai yayi mata damuwar Abi Umar. Hamida kuwa an yi mummunan ƙarshe, ba a yi aure ba, an lalata rayuwa. Haka kotu ya watse, kowa cikin jimami da tsoron duniya. Wata 3 da shari'ar sa Jamama, kawu sanda ya je suka nema wa Haris auren Kamila. Yayin da ta ɓangaren Nashwan kuwa dadinsa shine neman masa, inda daɗi ya ba su auren a kan ranar 15 ga watan 3. Babu wanda bai yi farin ciki da wannan auren ba. Ita ma Kamsul yanzu ta sassauta, ta yi sanyi sosai, haka kuma ta koya zuciyarta san Nashwan. Tana ƙoƙarin ganin ta faranta masa, hakan ya sa Nashwan ya fara jin cewar Kamsul tana son shi, rayuwa suke mai tsafta. Ta gefen daɗi kuwa tsoron aure yake, domin kuwa abin da Salma ta masa ya ba shi tsoro. Baya jin zai kuma yarda da wata mace nan kusa, gara ya ƙarasa rayuwarsa a haka, duk da ya san ba lallai Hajja ta zuba masa ido ta ƙyale shi ba. Kamila, wani dan Allah na tambaye ki mana. Tambaya kuma? To ina jin ki. Wai ina wannan matar ne, Zainabu, ko wacce dai kike zuwa gidanta take baki tuwo ki kawo wa daɗi? Shiru Kamila ta yi kafin zuwa can ta ce, "Caf, Ai ni wallahi kwata-kwata na manta da ita. Iya Zainabu gaskiya ban sani ba ko tana raye ko ta mutu. Numfashi Kamsul ta saki kafin ta ce, kin ga Kamila, an jima mu je mu duba ta. Idan har tana raye kuma bata samu wani bazawari ta yi aure ba, to mu haɗa ta aure da Daddy. Da alamu dattijuwar kirki ce, ba za ta cuci Daddy ba. Dariya Kamila ta yi tare da rungumo Kamsul ta ce, wannan tunani ne mai kyau. Allah ya sa bata yi aure ba, matar kirki ce. Kuma na tabbatar Daddy zai ji daɗin zama da ita. Amma anya kuwa bata yi wa Daddy tsufa ba, da alamu fa za ta girme shi. Ke dalla, babu wani girma da za ta fi shi, shi ma Daddyn an faɗa miki ne ne? Kawai shi yana cikin jin daɗin rayuwa ne, yana cin abinci mai kyau, shi yasa za ki ga tsufansa ya ɓuya. Ita kuwa iya Zainabu talaka fitik, gidanta ma kamar gidan ƙauye, gidan kara, ai dole ta tsufa. Kuma dole tsufa ya bayyana a jikinta. Tana rufe bakinta wayar tana ringing, baƙuwar namba ta gani. Kamar ba za ta ɗauka ba sai ta sanya hannu ta ɗaga tare da sallama, daga can ta ji an ce, "Da Allah yana magana da Gamsul Bashar Garko ne?" Eh, da ita kike magana. Ok, Firdausi ce wacce kuka zauna a prison tare. Dariya Kamsul ta sanya cikin zakuwa ta ce, "Wow Firdausi, wai da gaske ke ce? Yaushe kika fito daga prison ɗin? I miss you so much, Fidi. Kina ina yanzu?" Daga can ita ma Firdausi ta yi dariya ta ce, "Wancan satin nan fito. Ina nan unguwar Gadadan." Ok, to kuwa insha Allah gobe za ki gani, zan zo miki da kaina, ni da sista ta Kamila, an same ta ga ta ma kusa da ni. To shikenan Kamsul, sai kun zo, na gode sosai. Ba damuwa Fidi, sai kin gani. Ta yi maganar ne tana katse kiran tare da duban Kamila ta ce, Firdausi ce, wacce muka haɗu da ita a prison, ta taimake ni sosai, har wa'azi ta kai min akan Daddy, masoyiyata ce ta gaskiya. Insha Allah gobe za mu kai mata ziyara. Har da Haris da Nashwan duk za mu tafi tare. Ok, Allah ya kai mu, bari na yi wanka sai mu je gidan iya Zainabu ko? Ok, to shikenan ki je. Idan kika fito ni ma na shiga. Tashi Kamila ta yi ta sama ta bar Kamsul a zaune. Zaune shi kan shi da Ummi suna lissafin kayan lefe, inda Ummi ta ce ba ta buƙatar kuɗin Haris, daga shi har na Nashwan ita ce za ta haɗa musu kayan lefe. Nashwan ne ya ce, wai sweetheart, kina nufin komai iri ɗaya za a musu kenan? Eh mana, ai ‘yan biyu ne. So kaga ai ba laifi don an musu kayan lefe iri ɗaya. Murmushi Haris yana miƙewa ya ce, ni zan shige ofis, ku yi duk abin da kuka ga ya dace. Ok, a da lafiya, cewar Ummi. Miƙewa shi ma Nashwan ya tare da cewa, mu je ka yi dropping ɗina a gida, sannan Daddy na ya ce mu je mu duba gidan da ya gina mana. Mu ga abin da ya kamata a gyara, idan ka tashi daga ofis sai ka kira ni mu je. Ya ce ok, mu je. Fita suka yi suka bar Ummi ita da Farida suna ci gaba da list ɗin kayan. Kamila da Kamsul kuwa sun je gidan iya Zainabun, sai dai rashin sa'ar da suka yi sun samu. Allah ya mata rasuwa. Sosai Kamila suka ji mutuwar iya Zainabun, addu'a suka mata da fatan Allah ya ji kanta kafin suka da cikin jimami da tausayin mutuwar tata. Da Isha ya Haris ya zo gidan su Kamila tare da kiranta a waya ya ce ta fito, yana mota. Fitowa ta yi tare da buɗe motar ta shiga, dubansa ta yi tana sakin murmushi ta ce, ka yi kyau. Ban kai kyau ba sarauniya. Na yi missing ɗinki da yawa. Tun safe ban kira ba. Allah ya sa ban yi laifi ba. To ka yi laifi amma dai na yafe maka saboda na san ba ƙaramin uzuri ba ne zai sa ka wuni baka kira ni ba. Ke dai bari, yau files ne suka min yawa a ofis. Biki yana ta karatowa, baki ce komai ba game da shirye-shiryen da zaki yi. Ta ce ni fa gaskiya bid'ar nan ba son ta nake ba. Kamu kawai za da saka lalle za mu ya isa. Ya ce to shikenan. Ni ma dama bana ƙaunar wannan bid'ar. To shikenan, zan miki transfer na 400,000. Idan ya so sai ku yi amfani da shi. Idan bai isa ba sai ki min magana na ƙara muku. Zan shige gida, a gajiye nake, daga ofis na biyu na. Ok, to shikenan, na gode, ka gaishe da sweetheart ta kaka. Ya ce za su ji. Fita ta tana murmushi tare da ɗaga masa hannu, tana tsaye ya ja mota ya fita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.